Rundunar sojin Najeriya sun samu nasarar yin fito na fito da 'yan Boko Haram, inda suka kashe wani kasurgumin kwamandan ƙungiyar mayaƙan ISWAP guda ɗaya wanda aka fi sani da Abu Khalid, wanda yake zama a yankin Bama. Sojojin dai sun kuma ƙwato wasu makamai masu tarin yawa wanda 'yan ta'addan ke amfani da su a yankunan domin kai munanan hare-hare a yankunan. Dakarun sojin Operation Haɗin Kai sun daƙile wani mummunan hari da Boko Haram suka kai a garuruwan Monguno da Bita da ke jihar Borno, tare da wani kashe babban kwamandan ƙungiyar mai suna Ibn Khalid. Kafin dai mu shiga labarin gadan-gadan, masu saurare, idan zuwan ku ne na farko a wannan tasha, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun wasu labaran akan kari. Sojojin Najeriya dai sun kuma kashe wani ɗan ta'adda a wasu 'yan ta'adda da dama, ciki har da babban kwamandan su na ƙungiyar na ISWAP ɗin. Mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Captain Robin, ya ce sojojin sun yi jarumta wajen hana 'yan ta'addan shigowa Monguno. Ya ce sojojin sun yi amfani da manyan makamai ne wajen mayar da martani, inda suka kashe 'yan ta'adda da dama, ciki har da wani babban kwamandan Boko Haram mai suna Ibn Khalid. Yayin da sojojin ke bin sawun 'yan ta'addan da suka tsere, sun ga jini a hanya, alamar cewa wasu daga cikinsu sun jikkata. Sannan kuma sojojin sun kuma ƙwato makamai da dama daga hannun wa'annan 'yan ta'addan, ciki har da harsasai PKT da ma'ajin bindiga guda da kuma AK-47 da bam ɗin roka RPG da wasu kuma kayayyaki na aikinsu. Haka kuma sun samu na'urar ɗaukar bidiyo da 'yan ta'addan ke amfani da ita. A wasu hare-hare daban-daban kuma da aka gudanar a wannan lokacin, sojojin sun kashe ƙarin mayaƙan Boko Haram har guda 17 a dazukan Sambisa da Madagali da Kaga. Haka kuma sun ƙwato wasu babura da wasu kayan amfani da ake yi da hannu. Shugabannin ƙaramin hukumar, shugabannin dakarun sun yaba wa jarumtar sojojin, kuma sun buƙace su da su ci gaba da yaƙar wa'annan 'yan ta'adda, domin irin haka shine zai sa a zauna lafiya a yankunan. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma a tashar Taskar Ji da Kunne. Ba ta ƙasa a gwiwa, ta yana shiga ta fita ta zaƙulo muku labari. Sai wani lokaci kuma za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.